Jaruma Safiya Musa ta yi rashin mahaifi. Allah ya yi wa mahaifin tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood Safiya Musa rasuwa. Mahaifin tsohuwar jarumar Alhaji Musa Makka, ɗan kimanin shekaru 98 a duniya, ya rasu a ranar Talata 22 ga watan Disambar 2020 da misalin ƙarfe 1 na rana a asibitin sojoji da ke cikin barikin Division 1 a Kawo da ke cikin garin Kaduna. Kafin rasuwar Alhaji Musa Makka ya yi fama da matsanancin cutar gyamban ciki wato ulcer, wanda kuma shine ya zama ciwon da ya ajalinsa. Marigayin ɗan asalin garin Garkiɗa ta jihar Adamawa ya shafe kimanin kwanaki 4 yana kwance a wannan asibitin kamun daga bisani aka sallame su suka dawo gida. An sake kuma mayar da shi asibitin a ranar Litinin, wanda kuma a washe garin komawar shi asibitin ne ranar Talata kenan Allah ya karɓi ransa. Alhaji Musa Makka, wanda ke zaune a unguwar Shanu da ke Kaduna, ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya 34 da jikoki kimanin 180 da kuma tattaɓa kunna guda 50. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa wadda ta daɗe da yin aure tsawon shekaru da suka gabata da take zaune a garin Zaria, Safiya Musa tana daga cikin jerin 'ya'ya 34 da Allah ya azurta Alhaji Musa Makkan da su a rayuwarsa. Da fatan Allah ya ji gara Alhaji Musa Makka da rahama, ya kyautata makwanci, ya kuma albarkaci dukkan abin da ya bari. Amin. Kar ku manta da danna subscribe a tashar Nagudu TV da kuma alamar nan ta ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar ci gaba da samun labaran tashar mu da zarar mun rataye a kowane lokaci.